Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa tare da ni a cikin wannan shata mai albarka. A cikin darasin namu na yau zan nuna muku yadda za ku gane wanda ya ba ku POS. A taƙaice abin da nake nufi, yadda za ku gane BRM inda ya ba ku POS. So da yawa za ka ga cewa wani an san POS ne ta hannun wani, amma bai san wannan BRM ba, sannan kuma bai san contact ɗin wannan BRM ba. Wanda kuma yana da kyau ya zama cewa mu san shi, mu san contact ɗin shi. Ba lallai za ka iya gane hoton shi ba, amma za ka iya sani ne ta hanyar lambar waya tai da kuma sunan shi. Wannan yana da matuƙar muhimmanci saboda akwai wasu ayyukan da idan ka nemi request ɗin, musamman akan abin da ya shafi ƙara account limit ɗin, to yayin da ka yi ƙoƙarin ƙara account limit ɗin, to dole sai shi zai approval. Ko da kana a group ɗina, to amma idan ya zamana cewa ba ni na baka wannan POS ba, to dole sai ka shiga ka binciki wanda ya baka wannan POS, sai ka mai magana domin ya maka ƙarin wannan approval, ko kuma idan matsalar ta faru wadda shi ɗaya ke iya solve wannan matsalar, to dole shi ake tuntuɓa. Kada ka ga na ce ka je ka duba, ƙila idan ka duba za ka ga cewa ba ni ka gani ba, hankalinka ya tashi, to ba haka abin yake ba. So da yawa ana samun canjin aiki, ko kuma me, so da yawa ana iya transfer ɗin waɗanda muka ba POS zuwa wani. To wannan ba abin damuwa ba ne. Lokacin da matsala ta same ka, ka duba ka ga ƙila baka san wannan ba, to wannan ba matsala ba ne. Idan ka kira shi ka gaya mai cewa ƙarƙashin kake, ya san aikin kuma zai yi maka duk abubuwan da ka nema gare shi. To ba tare da ɓata lokaci ba, bari in nuna muku wato inda ake ganin wannan information na wannan BR naka da ya baka, wato POS a taƙaice. Kana taɓa kan hotonka a cikin application ɗin kamar haka, idan ka taɓa shi kamar haka, za ka yo ƙasa. Kana yo ƙasa, a taƙaice ga shi nan, ga ni Hauwa Adamu ita ta bani POS, ga lambar wayarta nan misali, ga lambar wayarta nan, ga kuma email. To duk lokacin da na tashi na iya kiranta, maza in tura mata saƙo. In kira ta in ce kila an yi min wani abi wanda ita ke iya diba ta gyara. To za ka kira ta ta gaya, zan iya kiranta sai in gaya mata cewa ga abubuwan da ke faruwa da account ɗina, sai ta gyara. Kila na ƙara limit, ana buƙatar ita ta yi approving, to in ni wannan ƙara limit zan kira ta in ce ta yi approving. To duk wannan abubuwan waɗanda ya baka POS ɗaya ke iya maka wannan aikin. Ko ni nake tare da kai, idan ban baka ba, ba zan iya shiga na yi approving ba, amma shi ke iya shiga approving. Kuma na gaya ma idan matsala ta same ka irin wannan, za ka kira shi wannan ɗin ka gaya mai ga matsalar ka domin ya gyara maka. To sannan ina amfani da account biyu, za ka ga samun mutane da dama suna amfani da account account, wanda kuma in ce kila suna amfani da POS POS. To yayin da misali kila kana amfani da POS guda biyu, kuma POS ɗin farko ka ga sunan da annan, to sai in ce bari in canza tsarin POS ta biyu. Ga shi na canza POS ta biyu. In na shiga kamar haka, sai in sake taɓa in gani idan ina ganin wannan, ga shi Nuhu Shehu, ga lambar waya. Za ka ga cewa wannan account na biyu ni na ba kaina POS a taƙaice, ga lambar waya nan, ga suna nan misali. Duk lokacin da na samu matsala zan tuntuɓi Nuhu Shehu. To haka kai ma duk lokacin da ka samu matsala za ka tuntuɓi wannan da ya baka, ko in ce wannan da ka gani an sa maka wannan ba, saboda shi ɗaya ke yin wani ayyuka. Sannan na gaya ma cewa kada hankalinka ya tashi, ko da wata matsala ta same ka, ni ka gaya mini, ko da shi baka same shi ba, zan yi ƙoƙari in ga hanyar da za a bi na ganin cewa an warware maka wannan matsala. To a taƙaice dai haka ake gane wanda ya baka POS, asalin wanda ya baka POS, da fatan ka fahimta. Don haka yana daga cikin kyau mutum ya riƙe lambar wannan ɗin, ta yadda ko da wani abubuwa sun same shi emergency, shi ya kamata ya kira, saboda duk wani gyare-gyare ya ta'allaka ne gare shi. Ba kowane irin gyara ko kuma tambaya, ba kowane irin gyara ko kuma ƙorafi muke ansa mu waɗanda ba zan cewa ba ni baka POS ba. Amma shi da baka POS ɗin, ko wani ƙorafi da aka mai, shi zai ƙoƙari ya ga cewa eh, bari ya shiga ya duba ya gyara maka. To da fatan an fahimce ni. Kada ka tada hankalinka don ka ga ba ka gani a cikin cewa ni baka POS ba, wannan ba damuwa ba ne. Duk tunda muna tare a group ko kuma muna tare, duk wasu matsaloli da sun ka faru, ko da ka kira wancan baka same shi ba, za ka yi magana kuma za a samu hanyoyi daban-daban na gyara wannan matsalolin insha Allahu. To yana dai da kyau dai na yi sani ci in wannan bidiyon domin in nuna muku inda kuka ganin wato contact na BR ɗinka. Kowace POS gare ka akwai wannan contact na BR ɗin da ya baka wannan POS ɗin. To yayin da kake matsala da wannan POS ɗin, to za ka je can cikin wannan account ɗin ka gano wannan contact na BR ɗinka domin ka mai magana. Saboda ba zai yiwu kila ga wanda baka POS ba, ka shiga cikin wani account ɗin da ba shi baka POS kuma ka mai magana. Don haka wannan da baka POS, idan account ɗin shi samu matsala, to shi za ka wa magana domin ya gyara maka wannan matsala. Da fatan ka fahimta. To Allah mana jagora. Nuhu Shehu Kajiji ke muku fatan alkhairi.